Lafiya lau, lafiya kalau. Ya aka ji da jama'a? Ko madalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على أي حال، فإنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. ‘Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah bisa ga halin da muka kasance a wannan lokaci, kuma wannan tawaga Morocco, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa, wato a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, domin gabatar da wannan ta'aziyya ta wannan waƙi'a, wannan babban rashi da muka yi da Allah ya jarrabe mu a jiya a wannan gari namu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu, ya ba mu haƙuri baki ɗaya. Don haka a yanzu za mu saurari jawabin wannan wato ta'aziyya daga Fadilatu Sheikh, akramakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To Alhaji, kamar yadda kuka ji mai gabatarwa ya gabatar, dalilin zuwanmu rayar da sunnar Manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne, wanda ya yi mana bayanin mu al'ummar musulmi muna da haƙoƙi a kan junanmu. Daga ciki akwai idan abin alheri ya samu mutum, ka taya shi murna, in kai ya samu shi ma ya taya ka. Idan ya yi rashin lafiya, ka duba jikinsa, in kai kai ya duba naka. In ya yi atishawa, ya yi hamdala, ka ce yarhamukallahu, ka gaishe shi, in kai ma ka yi ya maka. In ya samu wata wadata, ya yi abinci, ya kira ka ya ce ka zo ku ci, to ka amsa masa, in kuma kai kai ya amsa maka. Idan aka mara rashi, kamar ta'aziyya, kai ma in kai aka yi wa, ya maka ta'aziyya. To tsakani da Allah, abin da yake tafe da mu, Alhaji da sauran dangi da 'yan uwa, iyaye da yayu da ƙannai da haula. To a madadin mu kanmu da jama'ar mu, mun taho mu yi muku ta'aziyya ga wannan abin da ya shafe mu gaba ɗaya. Ta wannan babban birni namu na Jos, cibiyar gudanar da mulkin jihar Filato, mu kuma cibiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To duk mutumin da yake duniyan nan mai rai, to a garin nan tun daga jiya ba mu da kwanciyar hankali, ba mu da ƙarfi, domin wannan bala'i ba wanda bai shafa ba. Kuma mun yi jimami da alhini da baƙin ciki, kuma muna addu'a. Bayanin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi na cewa daga cikin masu shahada akwai wanda gida ya faɗo ya danne su, in ya zama sanadin mutum matuƙan musulmi ne mai imani, to ya yi mutuwa shahada. To Allah ya sa sun dace da wannan. Wayanda suka yi raunuka, to Allah ya tashi kafaɗarsu, ya sa kankara zunubi ne. Mu kuma wanda yake dangi da 'yan uwa, baƙin cikin rabuwa da makusanta, Allah ya ba mu ladan haƙuri. To mun zo mu gaishe ku, mu yi muku ta'aziyya, mu ba ku haƙuri, kuma mu tunatar da junanmu duka mutuwa ƙarar kwana ce. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah ya ce dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Ya ku rayayyu, wa nabluukum, muna jarraba ku, bisharri, da abin da ranku baya so mai ɗaci, wal khair, wata jarraba kuma ta zo muku da alheri.
In an haɗo mai ɗacin da mai daɗin, Allah ya ce fitina, gwadawa ce. Wanda ya samu abun farin ciki ya nuna wa Allah ya gode, ya ci ya sha, ya yi kyauta, ya yi sadaka, ya taimakawa dangi na kusa da na nesa, ya ci jarrabawa. Wanda rashin wani nasa ya same shi, bai haukace ya yi ta tsalle yana faɗuwa yana ce dangar gidansa ta faɗi ba, ya san Allah ne da mu, shi ke ciyarwa, shi ke shayarwa, da abin da muka samu mai yawa da kaɗan daga Allah ne. Mutum ya yi haƙuri. Inna ma yi wa fasabiruna ajrahum bi ghairi hisabin. Wayanda kaɗai Allah yake ba su lada ba sai ma Allah sabta ba, su ne masu haƙuri. To saboda haka Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya taƙaita wannan masifa. Kuma daidai wannan guri ina kiran kaina da ku,